A karon farko Sheikh Dr. Isa Ali Pantami ya mayarwa da Dr. Idris Dutsen Tanshi martani akan irin lakcocin da Dr. Idris yake yi na wajen yin shagube da kuma kiran sunan mutum ƙarara, inda yake faɗar maganganun da ya ga dama akan Profesa Dr. Isa Ali Pantami. Shahararren malamin da kuma tsohon ministan sadarwa na ƙasar Najeriya, a karon farko ya fito ya mai da martani, ya yi shagube gami da duka a murɗe, wanda take nuni ƙarara cewa da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake. Ga dai bidiyon da Dr. Isa Ali Pantami yake yin zazzaga a kan shi kansa Dutsen Tanshin. Kar ku manta kuna tare da tashar AA Boka TV. Idan wannan ne ziyarar ku ta farko, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa.
Mai da'awa kamar likita ne, rarrashi yake yi. Waɗanda kake kiran sunan ba su gane gaskiyan ba, a saboda jahilci ko sare, wani zai maka ƙarya, wani zai ma ƙazafi, wani zai ma ɓatanci, wallahi wani zai sa har a kashe ka. Amma aikinka irin aikin likita ne. Ba za ka tsaya kana zagi, a zan yi kaza, a zan rama, ba aikin mai da'awa ba ne. Shi mai da'awa kamar wanda yake kama tsuntsu ya ɗana tarko ne, baya ɗaga hannu. So idan kana karantar da mutane addini, duk zagin da za a yi kar ka kula, ci gaba da karantarwa. Me ya haɗa mutumin da ya ɗana tarko kuma da ɗaga hannu yana faɗa? Ba aikinsa ba ne. Yadda likita yake a kai masa marar lafiya, marar lafiyan nan mahaukaci, to fa aikin mai wa'azi ya fi ƙarfin likitan mahaukata. Saboda shi wancan hauka ne, mental hauka, wannan kuma fa spiritual hauka kake magancewa. Haukar zuciya ta fi kowanne muni. Don haka aikin wa'azi ba aiki ne na mara haƙuri ba. Ka zama mai haƙuri, mai juriya, mai dauriya. Sai ka ba wa kasuwa muhimmanci kake aika sautu. Kada wai daga wani ya zage ka, a ya zage ni, Allah ya isa, ai ƙarya yake mu, ai za mu rama. Ba aikin ka ba ne, baka da lokaci na wannan. Idan ya zage ka ko maka ƙarya ko maka sharri, akwai inda a jikinka ya yanku? Akwai inda ka rame? Tsanani shine zunuban ka ya rage maka. Duk abin da ya maka mai cutarwa, gobe kiyama zai tsaya gaba ga Allah ya maimaita. In kwa kana ga ya cutar da kai ne da wani abu ko ya nemi halaka ka, ai akwai kotu, kai shi kotu mana, kai shi kotu mana. Sai ka kai kara lokaci kaza a lokaci kaza, daidai waje kaza, wane ya shirya a cutar da ni amma ba a yi nasara ba, na kawo kara kotu, ga shaidu, ga shaidu, ga shaidu. In ka je kotu 100, insha Allah za a samu wanda za a maka adalci. So ita aikin karantar da addini, mu daina mai da shi yayi, a'a yau za mu ci mutuncin wani, ba aikin addini ba ne. Ba mutumin da ya taro a radu da ka kuma yake da original kafirci, wanda a kafircin yake da first class ma a sharafil ula, babu kamar Fir'auna. Amma duk da haka Allah bai ce a zage shi bai ce ku gaya masa magana mai laushi da taushi. Saboda duk inda kake wa'azi, lafazin da kake ake da shi, daga wani ya ji ya gane cewa kiyayya ne, ba zai fahimce ka ba. Kuma kai ka gwada da kanka, yau wani ya je ya kafa wa'azi ya zage ka, daga nan ka fara gaba da shi. To kai yaya waɗanda kake musu in baka da hakurin an maka? Su da kake musu yayi ne. Shi wa'azi dan kana yi bai zama an baka license ɗin ka ci mutuncin kowa, ka zagi kowa, ka yi wa kowa ka ba dalili ba ne. Ko da fa kana wa'azin baka da yaƙinin fa kai ɗan aljanna ne, kawai lalume kake a haske. Babu wani mutumin da ya san a yanzu shi tabbas ɗan aljanna ne. Wani ya zo yana yi wa Khalifa Rashid nasiha, yana zaginsa, sai ce dakata bawan Allah. Ya ce duk fa imaninka baka kai Annabi Musa da Haruna ba, ko ka kai? Ya ce ban kai ba. Ya ce to ni da kake wa'azi in kafurci ne ban kai Fir'auna ba? Ya ce eh. Ya ce amma duk da haka fa Allah da ya tura masu imani Musa da Haruna ga Fir'auna, sai ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar aw yakhsha. An tura waɗanda suka fi ka imani wajen wanda ya fi shi shi kafirci, amma aka ce a yi magana mai taushi. Jama'a da kuke ga mu zo mu yi nasiha, mu yi muku murmushi, mu yi karatu, ba fa ba mu iya bakar magana ba ne. Wallahi idan da wai halal ne kuma haka ne, in muka buɗe chapter bakar magana da sharrin, wallahi da ƙaramin mai ma in ya ga wajen gudu zai yi. Amma wallahi ba za mu yi ba. Za mu iya haƙura da duk mutuncinmu don me? Don addinin Allah ya ci gaba. Ba mun zo nan muna karantar da ku don ku ɗauka mu na ƙwarai ba ne, a'a, don ku ɗauka addinin Musulunci hanyar tsira ne, shine saƙonmu. To mun haƙura da mutuncinmu gaba ɗaya don addinin Allah ya nasara.
Shi sa ba mutumin da ya kai wai dan ina karatu wa in tamka masa, babu shi. In ka ji ko mun yi shiru, ba wai ba abin faɗa ba ne. Ai shi sa mukan faɗa, in kana da hujja zo gaba gare mu ka zauna. A nan sai ku gane fama rabihat tijaratuhu. Duk mutumin da ya san yana da hujja, to sai zo ya tunkare mu, ba ma ɗagawa ko alfahari da ilimi. Ka zo gaba na ka yi. Yawwa, amma babu dalilin mu zo karantar da ko mu tsaya mu yi ta baku labari, a wane ya zagi wane, wane ya ci mutuncin wane, wane ya ce kaza, ni Allah ya isa, ni ban yadda ba, bari in baku labarin kaza. Wajen wa'azi ba wajen labari ba ne, wajen karantar da mutane su san Allah ne su bauta mar, ba wai mu su girmama mu ba ne. Ba shine manufar ba. Ba shine manufar ba. Shi aikin mai da'awa, ai da'awa ila sabili rabbika ne. Ila la ila nafsika fa, ila sabili rabbika ne. Za ka yi kira zuwa ga Allah ne, ba zuwa ga kanka ba. In ka tsaya kira zuwa ga kanka, sai ka bata musu lokacin banza, kuma kare kankan ba za ka karu ba, ba zai ka karu ba. So shi mai karantar da addini mai haƙuri ne, mai juriya ne, kuma yana yi kamar likitan mahaukata ne. Kana yi mahaukaci in ya zo ko dukan ka zai, likitan zai zuciya. Idan mahaukaci ya zo ana treating, yadda ki mai jinya sai mai jinya ya kai duka, sun zama mahaukata duka biyu. To ai ba wanda zai treating wani. Ko likitan yara ƙanana, ka zo zaka yaro allura sai ya cije ka, sai ka kama hannunsa da ƙarfi ka ciza, kai ma ka zama yaro. Ba aikinka ba ne. Duk yadda za a saka maka da sharri a karantar da addini, ka tsaya akan addinin, kar ka tamka. Tarko ka nada kake so ka kama mutane su bi Allah, to kar ka daga kara, tsuntsun zai gudu. Kawai damuwar ka tarkon da ke gaba gare ka. To mu riƙa zama masu haƙuri a karantar da addini. Yana tayar mun da hankali yadda ake mai da addini a yi ta musu, a yi ta zage-zage, a yi ta cin mutuncin juna. Ba haka addini yake ba. Wani lokaci ma kan zargi, ba ma matsala ce diniya ba, sai a mai da wuri wajen cin mutuncin mutane. Ba addini haka yake ba. Addini shine ka karantar da mutane Allah, ka karantar da mutane addini, su san Allah, su bauta ma. Shine abin da ka tara su, shine abin da na tara su. So duk wanda zai tashi yayi wa'azi, ya karantar, ya zama ɗalibin ilimi, don Allah mu zama masu haƙuri, don Allah mu zama masu juriya, don Allah mu riƙa fifita kira zuwa ga addinin Allah, mu manta da maganan wai a'a wane ya zage ni, wane ya mun kaza. Ba aikin ka ba ne, addinin zaka sa a gaba, sai ka karantar, sai a fahimta. Muhallu shahid dai shine Fir'auna ne ake wa'azi, aka ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar aw yakhsha, a cikin Surat Taha aya ta 44. Su suka ce me? Qala rabbana innana nakhafu an yafruta alaina aw an yatgha. Wannan shine muhallu shahid. Kaga a nan an yafruta alayya ahadun minkum aw yatgha, kaga ya zama kaman iktibasi ne daga ayar. Azza jaruk, duk wanda yake ya makwabci Allah to ya ɗaukaka. Man istajara Allah fa huwa hafizun, duk wanda ya makwabci Allah ya karu, an kare shi kuma ya ɗaukaka. Jalla sana'uk, ai azuma sana'uk, sannan yabonka Allah ya ɗaukaka. Wala ilaha illa ant, babu abun bautawa da gaskiya sai kai Allah. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Addu'a ta 130, du'a man khafa zulma sultan, ita ma addu'ar wanda ya ji tsoron zaluncin wani shugaba da ake ga yake zalunci. Allah ya kare mu duka. Na'am, faqra.
الله أكبر. الله أعز من خلقه جميعا. الله أعز مما أخاف وأحذر. أعوذ بالله الذي لا إله إلا هو، الممسك السماوات السبع أن يقعن على الأرض إلا بإذنه، من شر عبدك فلان وجنوده وأتباعه وأشياعه من الجن والإنس. اللهم كن لي جارا من شرهم. جل ثناؤك وعز جارك وتبارك اسمك ولا إله الله أعز من خلقه جميعا.
الله أعز من خلقه جميعا.